أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن شاء الله تبارك وتعالى ci gaba da karatunmu yau za mu ci gaba da sabon littafi na Izziya insha Allah tabaraka wa ta'ala, wanda za mu yi shi ne a harshe guda biyu, harshen Turanci kuma da Hausa insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma za mu soma da Hausa, sannan kuma ƙara fassarawa da Turanci insha Allah tabaraka wa ta'ala. Thanks be to Almighty Allah tabaraka wa ta'ala. Today, insha Allah, I bring it to you a new book, a name Izziya, insha Allah tabaraka wa ta'ala. We are bringing to you Izziya, and it will be read and translate into two language, Hausa and English language, inshallah tabaraka wa ta'ala. But we start with English language, with Hausa language, then later with English language. For those that are following us, inshallah tabaraka wa ta'ala, you'll be having a lesson every Saturday and Sunday, inshallah tabaraka wa ta'ala. We start with Hausa language, inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna fara da sunan Allah mai gamamman rahamarsa a duniya, Ar-Rahim, mai keɓance mumina lahira. Wato mai littafi ya fara da sunan Allah, shi yasa fara komai Annabi sallallahu kamar da Annabi sallallahu alaihi ya gaya mana, duk wani abin da za a fara, fara shi da Bismillahir Rahmanir Rahim. Da ya fara sunan littafin da Bismillahir Rahmanir Rahim, sannan ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo ya tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin talikai. Wa ashhadu, na shaida, an la ilaha illallah, ba abun cewa ba abun bautawa da gaskiya sai Allah, wahdahu, shi kadai yake, la sharika lahu, Allah ubangiji bai da abokin tarayya, Allah bai tarayya da kowa cikin zatiyansa, Allahu ahad, Allah ɗaya ne yake shi Allah. Wa ashhadu, kuma na shaida, anna Muhammadan, cewa Annabi Muhammad, sayyidina Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu abduhu, bawansa ne, wa rasuluhu, kuma manzansa ne, bawan Allah ne kuma manzan Allah ne, sallallahu alaihi wasallam. Salati da aminci su tabbata gare shi, salatin Allah da amincin Allah su tabbata alayya gare shi. Aka ce sallallahu, Allah ya riga ya yi salati, amma muka ce Allahumma, wato fil amr, muna roka Allah ya yi ne, amma wannan fil madi ne. Salla salla Allahu, Allah ya riga ya yi salati, to salatin Allah da amincinsa su tabbata gare shi, wa ala sa'iril anbiya, da sauran annabawa, wal mursalina, da kuma manzanni, wa ali kullin wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin, da alayen kowanne ɗaya daga cikin su, wattabi'ina, da masu bi masu, wato masu bi masu da kyautatawa, ila yawmiddin, a ranar sakamako, a ranar tashin alƙiyama. Mai littafin sai ya ce amma ba'du, bayan aka, fa yaqulu al-abdul faqiru ila Allah ta'ala, ya ce bawa talaka, al-abdu bawa, al-faqiru talaka, wato mabukaci, ila Allah ta'ala, zuwa ga Allah, mabukaci ne zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Abul Hasan, mai suna Hasan, baban Hasan Ali Maliki Ashazali, wato mai ɗarikan Shazaliya, jingina zuwa ga ɗarikansa kenan, kamar yadda muke ɗarikan Tijjaniya na Shehu Tijjani radiyallahu anhu, kamar ɗarikan mu nawa da ɗarikan Qadiriyya, ɗarikan Shazaliya, duka dai miƙewa ne zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. To yana jingina zuwa ga ɗarikansa a Shazaliya, ɗarikan Shazaliya. Gafara Allahu lahu, Allah ya gafarta masa, wal walidayhi, da iyayensa, wa mashayikhi, da shahannansa, wa ikhwanihi, da yanwansa, wa sa'ir ahli sunnatul muhammadiyya, da duk sauran mabota koyi ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wato mabota bin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadhihi muqaddimatu, wannan abin gabatarwa ne, fi masaila, a cikin mas'aloli, minal ibadati, na ibada, wa na ibadodi, wato na ibada, wa gairi dhalik, da waninsa, ala madhhabil Imam Malik, a bisa mazhabar Imam Malik, Malik ibn Anas, wato Malik dan Anas rahimahullahu ta'ala, Allah maɗaukaki ya ramce shi. Liyan tafiya biha wildanu, da ya amfanar da yan yara, wa nawuhum, da makamancinsu, insha Allah ta'ala, idan Allah maɗaukaki ya so. Lakhastuwa, wato na cire wannan littafi ne, wato na ɗibo ta ne, na rero ta, na ciro ta, min kitabi, daga littafi na al-musamma, wanda aka samu suna bi Umdati Saliki, da Umdati Saliki, ala madhhabin Imam Malik, a bisa mazhaba na Imam Malik.
Fil ibadati, a cikin ibada, ibadodi, wa gairi zalik, da waninsa. Wa sammaituha, sai na samu wannan sunan littafin da na ciro daga Umdatu Salikin, na samu mata suna bil muqaddimatil izziya, abin gabatarwa na izziya, lil jama'atil azhariyya, ga mutanen jama'a Azhar, wato na Alqahira kenan. Mustamilatan, wato aka ce bil muqaddimatil izziya, wato yace abin gabatarwa na al-izziya shine sunan littafinsa. Aka ce nan malam ya jingina shi ne zuwa ga irin wajen da yake zaune, wato kamar anguwan da yake. Misali a ce mutumin da ke nan Sudan, misali ya ce yana Inqaz, ko wanda ke Nigeria yana kama a ce yana Mina, ko yana wani a ce yana a ce ni a sauke ka huta, ko wanda ke nan Abuja ya ce yana zaune ne a Maitama ko wani waje haka. To ya jingina wannan izziyan, wato anguwa ne a nan min Alƙahira, shi yasa wace wawa bi ra'as, wato da min Alƙahira, daga Alƙahira, ma'ana ya jingina anguwan ne zuwa gare shi. Ya yi shi ne ga jama'an Azhar. Mustamilatan, ya wato wannan littafin yana da ya tattaro a bisa babi, an tattara wannan littafin a bisa babi 11. Ya tattara wannan littafin yana da babi babi ɗaɗɗayar 11. To a nan za mu tsaya, za mu tashi albabul awwal fi taharati insha Allah. Nan za mu ƙara fassarawa da kuma turanci insha Allah. Bismillah. Na'am, bismillahir rahmanir rahim. In the name of Allah, the most compassionate, merciful, gracious. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. All praises be to Allah Tabaraka wa Ta'ala. All praises be to Allah Rabbil Alamin, the Lord of universe. The Lord of universe. Wa ashhadu, I testify, Allah ilaha illallah. None one to be worshipped except Allah. Wahdahu, He is alone. La sharika lahu. He associate not partnership. Allah associate no partner. Allah is one and one alone. Wa ashhadu anna Muhammadan, and I testify that Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is a slave, a servant, wa rasuluhu, and a messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam. The prayer of Allah and His blessing should be upon Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala the peace and blessings of Allah should be upon Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala sa'iril anbiya'i, and that peace and mercy of Allah tabaraka wa ta'ala should shower upon al-anbiya'i, the prophet of Allah, wal mursalina, and the messengers of Allah, wa ali kullin wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. And that prayer, that peace and blessings of Allah should be upon the Prophet, Prophet Muhammad, and the rest of Prophet and the messenger of Allah and the house of each one of them. Wa ali kullin wattabi'ina, and those that follows their path with good ila yawmiddin, till the day of resurrection. Amma ba'du, he said after that, فيقول العبد الفقير إلى الله تعالى. عبد الفقير, a poor servant, that is a needy servant. Al-abdu, a servant, a slave. Al-faqir, a poor or a needy person. So Abdul Faqir, a poor servant, ila Allah, in the sight of Allah, his name is Abul Hassan Ali al-Maliki Ash-Shazali. His name is Abul Hassan Ali al-Maliki, the father of Hassan Ali al-Maliki Ash-Shazali. He is following the tariqa, the path of Shadhiliya, the tariqa of Shazaliya. We have tariqa of Tijaniya, tariqa of Qadiriya, tariqa of many turuq. So he's following the tariqa of Shadhiliya. Ghafar Allahu lahu, may Allah forgives him, wal walidayhi, and his parent, wa mashayikhihi, and his ustad, his scholars, wa ikhwanihi, that is his shuyukhs, wa ikhwanihi, and his brothers and sisters, wa sa'ir ahli sunnati al-muhammadiyya, and those that are following the sunnah, the path of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadhi muqaddimatu, this is an acknowledgement fi masaila of masaila min al-ibadat, in ibadah, that is some things that will make you to understand the ibadah, wa ghayr dhalik, and wa ghayr dhalik, and the rest of it. Ala madhhab al-Imam Malik, upon the path of Imam Malik ibn Anas, the son of Anas, rahimahullah ta'ala. May Allah the great, may the peace of Allah be upon him. Liyantafi'a biha al-wildanu, for it to benefit the children, wa nahum, and the sample of the children, inshallah ta'ala, by the will of Allah.
Lakhastuha, I remove this book min kitabi, I remove it from my book al-musamma, that was named Umdat Salik, bi Umdat Saliki, the book, my book that we call Umdat Salik. So I remove this book from it. Ala mazhabi Imam Malik, upon the part of Imam Malik, fil ibadat, in ibadah, wa ghayri dhalik, and the rest of it. Wa sammaytuha, and I name it bil Muqaddimat al-Izziyya, with Muqaddimat al-Izziyya lil Jama'at Azhariyya, for those people at Azhar, that those people at Cairo. So when we say Izziya, they said the writer of the book is, when we said Izziya is a area that is residing, the place that the person is residing there at Cairo. That's what we call Izziya. So bil Muqaddimat al-Izziya lil Jama'at al-Azhariyya, for those people that are Azhar. Mushtamilatan ala ahda ashra baban, it comprises 11 chapter. This book comprises 11 chapter. Inshallah tabaraka wa ta'ala, stop at this place, at this point. Inshallah tabaraka wa ta'ala, we continue from Babul Awwal fi Taharati, of purification, inshallah tabaraka wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. For those that are following, inshallah, we'll be getting our lessons Saturday and Sunday. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am, mashallah. طيب.